A yanzu yanzu shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara tare da Sani Ahmad sun saki wata sabuwar waƙa mai taken ga Abba Kabir Yusuf ga Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar NNPP. Komai zai iya faruwa, sai dai kawai ku dai masu sauraron mu ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin wannan waƙa daga bakin su. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A jiya aka samu wani rahoto kan cewa shahararren mawaƙin wato Ado Gwanja ya buga sabuwar waƙa mai taken ga Abba Kabir Yusuf ga Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Komai zai iya faruwa, domin kuwa a cikin waƙar wannan mawaƙi an ji yana cewa Gawuna ya zo gurin ubangidan shi ya durƙusa domin neman aiki. Cewar mawaƙi Ado Gwanja. Sai dai kuma a baitin Sani Ahmad shi ma dai an ji yana cewa Gawuna ya yi ƙaura daga jam'iyyar APC ya koma ta NNPP domin ya samu na garau-garau. Cewar wayannan mawaƙa, a yanzu yanzu dai rikici yana shirin ɓallewa bayan sun gama yin wannan waƙa mai taken nan. A wani rahoto da yake fitowa a kwanaki, an ji mawaƙi Ado Gwanja yana cewa jagoranmu kuma ministanmu a jam'iyyar APC. Wannan dalilin ne sa magoya bayan jam'iyyar APC duk da sun ji wannan waƙa, su ma idan za a tsokane su sai su ce an jiyo muryar Kwankwaso yana ƙishin ƙishin ɗin komawa jam'iyyar APC, inda ya je ya samu Tinubu ya zayyana masa zai zo domin ya mai minista. Cewar magoya bayan jam'iyyar APC, a yanzu yanzu dai kowa dai ya fara yi wa kowa ba'a. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin.